Barkanmu da dawowa a ci gaba da gabatar muku da takaitaccen tarihin Katsinar Maraɗi da alaƙatar Katsina ta Najeriya a zango na biyu, albarkacin ranar Hausa ta duniya. Ana nan bayan sun kori Fulani, sai Katsina suka aika sako ga sarkin ɗan Ƙasawa lokacin yana da Magaram. Sai suka ce mashi, sai ka zo ka karɓi mulki domin mun shirya. Sannan ɗan Ƙasawa sai ya yi shiri kuma ya yi ban kwana da Sultan Ibra na da Magaram. Har Sultan King kuma sai ya ƙara mashi makamai da mayaƙa don ya zo ya kori Fulani. Ana nan kuma bisa hanyar tahowar shi sun tunkaro garin Maraɗi, sai Fulani suka ji labarin ga ɗan Ƙasawa nan ya zo za ya amsar gari. Shi kuma ɗan Ƙasawa da niyyar shi idan ya kori Fulani nan sai su ci gaba har su je babban birnin Katsina ta Najeriya su ƙara kore Fulanin nan. Suna nan zaune a cikin yanki Maraɗi ta Nijar, sai ɗan Ƙasawa ya kalmar nan ya ce, mu tsaya nan kafin muradin mu ya cika, mu je mu karɓi birnin Katsina. Ana nan zama yayi zama, kamar yadda muka sani a lokacin Maraɗi tana da gulbi, ga ƙasar noma, kuma ga namun daji ana farauta, kuma ga ganyen itatuwa sun wadatu mutane. Da zama ya zama sai suka kafa garin Maraɗi, kuma a cikin wancan kalmar da ɗan Ƙasawa ya faɗa ta muradi, a nan ne sunan Maraɗi ya fito. Kuma har yanzu Katsina daula ɗaya ce, amma a samu rabuwar ta biyu sai da Turawan mulkin mallaka ne suka zo. A lokacin ɗan Ƙasawa na da burin isa daular Katsina ta Najeriya, sai Turawa suka zo da tsarin su na mulkin mallaka. Da aka raba kuma ƙasashen ne biyu, sai aka samu Katsina ta Nijar da kuma Katsina ta Najeriya, amma daula ɗaya ce kuma al'adun ma ɗaya ne. Yadda ake mulki a Katsina ta Najeriya haka ake mulki a Katsina ta Nijar. Katsina ta Maradi, ɗan Ƙasawa ya kafa ta ne a shekara ta 1820 zuwa 1830, shine kuma sarki na farin a daula ta uku ta Katsina. Sai sarki ɗan Baskore mai ci a yanzu, wato Alhaji Ahmed Ali Zaki, kuma shine sultan na 24 a cikin wannan daula ta uku da ɗan Ƙasawa ya kafa a dalilin juyin juya halin korar Fulani na Usman Dan Fodiyo. Idan mun dawo ɓangaren manya-manyan sarakunan da suka kafa daular Maraɗi, mu fara da shi sarki ɗan Ƙasawa a Goragi. Babban mayaƙi ne kuma jarumi ne, ya yi ƙoƙari bisa ga haɓaka daular Katsina. Sai na biyu shine Rauda Magajin Haladu. Sarki na uku shine Ɗan Mari a Goragi. Sarki na huɗu shine Binoni a Goragi. Sarki na biyar shine Ɗan Mahidi a Goragi. Sai sarki na shida shine Ɗan Baura. Sarki na bakwai shine Ɗan Baskore Rauda. Sai sarki na takwas shine Barmo Ɗan Ƙasawa. Sarki na tara Maza Waje Ɗan Ƙasawa. Sai sarki na 10 shine Malam Ɗan Ƙasawa. Sarki na 11 shine Salau Ɗan Mahidi. Sarki na 12 shine Buluwi Ɗan Kakarauda. Sarki na 13 shine Ɗan Daɗi Binnoni. Sarki na 14 shine Mijin Yawa Bermo. Sarki na 15 shine Naibo Ɗan Baura. Sarki na 16 shine Ɗaci Binnoni. Sarki na 17 shine Kure Malam. Sai sarki na 18 shine Muhammad Burja Ɗan Mahidi. Sarki na 19 shine Ali Ɗan Kimalle Ɗan Baura, wanda aka fi sani da suna Ali Ɗan Tsoho. Sai sarki na 20 shine Ɗan Kulodo Malam. Sarki na 21 shine Muhammad Ɗan Baskore Kure. Sai sarki na 22 shine Alhaji Muhammad Sani Kure, wanda aka fi sani da Buzu Ɗan Zambaɗi. Sarki na 23 shine Maremawa Alhaji Ali Zaki. Sarki na 24 shine Sultan Alhaji Ahmed Ali Zaki. Amma shi Alhaji Ahmed Ali Zaki kan ya zama sultan yana da rawanin ɗan Baskore, domin dama 'yan sarki kan su karɓi ragamar mulki akwai rawunan da ake masu. Ahmed Ali Zaki ya zama ɗan Baskore ne kafin Allah ya bashi ragamar mulkin Maraɗi, kuma shine sultan na 24 bisa daula ta uku wacce ɗan Ƙasawa ya kafa a shekara ta 1820. Yanzu haka tana da shekara 205 kenan. Idan mun koma ga masarautar Katsina kuma, sultan yana da fadawa 99, wato 99, gami da shi 100 kenan. Idan kuma muka duba hannun damar sarki, akwai su Galadima da 'yan ɗaka. A hannun hagu kuma mayaƙa ne, akwai su Ƙaura, Dirɓi da sauran mayaƙa. Kenan sai mu ce hannun damar sarki kamar 'yan farar hula ne, hannun hagu kuma mayaƙa ne, ko kuma mu ce sojoji. Ita kuma daular Maraɗi, kamar yadda sauran daulolin Hausawa suke, Sana'ar Katsinawa ita ce noma, kiwo, aikin hannu, saƙa, sai kasuwanci. Katsinar Maraɗi kuma an santa da kasuwanci domin babbar cibiyar kasuwanci ce tun fil azal, kuma har zamanin yanzu ma Maraɗi tana da wannan mukamin wacce ake kira a Faransance cewa da capitale économique. Maraɗi ta yi zama da manyan manyan mayaka, kuma tana da kirari wanda ake mata. Ga kirarin kamar haka: Maraɗi gagaran gari mai nisa, garin ƙaya, garin ɗan baƙo, shiga da raƙumi kula da akala, tsohon gari mai gahiya, gargaja ta Jatau, bowai bowai ta Baushi kala, gama uku takobi, garkuwa mashi, taɓe wuya sai bardi, kashe mutum ki tuba, in an kashe ki sai dagumma, ga ganinki ya tafi Bauchi. Kuma wannan kirarin kirari ne da duk mayaƙin da ya ji shi ya san da ba a kawo wa garin Maraɗi hari, ko ya kawo yaƙi ya koma, idan baka yi gudu ba to za a kashe ka. To jama'a, nan muka zo ƙarshen abin da ya sauka a fuskar takaitaccen tarihin garin Maraɗi da Girgoshi da ma alaƙar masarautar Maraɗi da Katsina, wanda muka gabatar muku albarkacin zagayowar bikin ranar Hausa ta duniya 26 ga watan Agusta shekara ta 2025. Da fatan ya ƙayatar da ku. Ni suna na Jazuli Salisu da gabatar muku da wannan takaitaccen tarihi daga nan jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. Muke fatan mu kasance laya kuma mu kasance masu bibiyar tarihin mu domin sanin su. Ku bibiye mu a kafar mu wadda muke gabatar muku da wannan abun. Insha Allah za ku ci gaba da samun ire-iren wannan abubuwa tare da jin ra'ayoyinku akan abubuwan da ya kamata mu gabatar muku. Muna godiya.